Wane shi ya fi cancanta a tsaye da shi, shi zai fi sauƙi gurin talla gurin mutane, shi ne in ya samu al'umma za su amfana, kuma ya yarda da shawarar da za mu baki. Alfahari babu kyau. An wa Ƙaruna wahayi ko ai an wa Ƙaruna wani an saka masa, ku ne malamai, ko aya ne ko menene ake cewa kar kai alfahari. An gane? Dan majalisar jiha, Allah na tuba, ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin tukunya. Da ɗan majalisar jiha da rep, ku riƙe wannan magana, ku aje ta a media. Da ɗan majalisar jiha da rep wanda Allah zai ba 2023 a Rogo Local Government, duk abin da zai iya ɗauka ya min kyauta ya bani dan ran shi ya mai daɗi, ba zai iya bani abin da ni na bai kyauta ba. So da haka ba ni da niyyar in tsaye da ɗan majalisar jiha dan ina tunanin ya kawo min tuwo gida. Amma muna da kyakkyawan niyyar wane ne mutumin da zai kawo aikin alheri a Rogo Local Government.
Sai abin da kace.
Wane ne waɗannan matasa wanda muka daɗe muna gwagwarmaya muna wahala, zai ɗan riƙa san mana, zai ɗan riƙa ɗaure ƙannan mu gindi su je su yi karatu kyauta, wanda zai riƙa ɗan taimaka mana da bakin gwargwadon iyawarsa. Shawara ce kawai. Haka kuma ɗan takarar House of Reps. Saboda haka abin da nake so da ku, ni Idi Zare na faɗa kuma bana so a mai da martani. Wanda ya mai da martani, to wannan bai yi biyayya ba. Ni Idi Zare ba ɗan takara bane, kuma ba zan yi takara ba. Domin in zan yi takara, wannan matasan ko giya nake sha, ba zan ce da waɗannan matasan ba zan yi takara kuma gobe in zo in ce da ku a'a, na dawo ina so ba. Shi ma mai kayan na gaya masa. Ni Idi Zare ba ɗan takara bane, ni jagoran tafiyar Kwankwasiya ne na Rogo Local Government. Ni ɗan kasuwa ne. An gane abin da nake nufi.